Ya ku yan uwa, mu sani inna ma'al usri yusra. Allah ya yi alƙawarin sauƙi yana nan tare da tsanani. Don haka al'umma a fito a yi ta sadakoki, a hito a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana sauƙi. Manyan 'yan kasuwa su yi koyi da Arrajihi, su yi koyi da Sayyidina Usman. Shekaran jiya na yi sallah masallacin Arrajihi da ke birnin Makka ranar Lahadi, nan na yi sallar isha'i. Masallaci ne ka tafere, abin da ke kewayensa five star hotels ne wajen guda huɗu, gaba ɗaya wakafi ne ga masallacin. Sheraton, babban wannan wato kamfani na hotel hotel na duniya, shi ke gudanar da ɗaya daga cikinsu. Five star hotel ne, amma wakafi ne ga masallacin. Rajihi ya yi sadaka wadda tun zamanin Sayyidina Usman ba taɓa yin irinta ba. Abin da ya yi sadaka da shi, dala za ta kai miliyan 3,000 da wani abu. Ila ma na rage cikin fika san ila akwai zero gaba. To amma bai talauce ba. Ga garkuwar Sokoto nan kwanan nan, tsohon gwamna ne, shekararsa 17 da barin mulki, amma ya da naira miliyan 1000 ya ce a raba ma bayan Allah a yi ayyukan alheri. To irin waɗannan su ne abin koyi. In kana da 100,000, yi sadaka da 10,000 ka gani nawa Allah zai kawo maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ma naqasa malun min sadaqa wa ma zada Allahu 'abdan bi'afin illa izza wa ma tawada'a lillahi ahadun illa rafa. Kun yi sadaka, Allah bai rage mai dukiya. Ku gwada ku gani yan kasuwa. Ba ina nufin manyan manyan yan kasuwa masu miliyoyi barkatai ba, a'a, kai ma ɗan kasuwa mai jarin 20,000, mai shayi, kana da burodi 30, gwada kullum kai sadaka guda ka gani sai sun kai 50. Daga haka sai ka buɗe kamfanin burodi. Matsalar mu ta biyu bayan talauci da muke ciki da hawan farashi, kowa ya sani, ita ce matsalar tsaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama izat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Duk wanda ya waye gari yana da aminci a inda yake, baya tunanin za a kawo masa hari, sannan yana da lafiya ga jikin shi, yana da abincin da zai ci a yau. Manzo Allah ce da shi da sarakai duk ɗai. Yau kamar an tara masa duniya gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Quraysh da ila fi Quraysh ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To yana cikin alamomin tashin alkiyama yawaitar tashin hankali da zubar da jini da ƙetare iyaka. Babu wani muhalli a duniya yau wanda yake zaune lahiya tsaf tsaf. Amma jihar Zamfara abin babu kyawun ji, babu kyawun gani. Ga mai girma gwamnan jiha nan, ga masu daraja da alfarma sarakunanmu, ga al'ummominmu nan, kowa ya shaidi abin da ake ciki. Kuma mun yi amanna a cikinmu ne wasu ke kulla mana sharri, a cikinmu ne wasu ke finance yan ta'adda suna ɗaure musu gindi, a cikinmu ne ake samun informant da za su ce ku je gidan wani, ku je gidan wani, ku je gidan wani. Al'umma, mu tuba mu koma ga Allah. Matsalar tsaro a Najeriya daban take da sauran ƙasashe. Kuma tsakani da Allah, ni musamman ina sane da duk ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi. Kwanan nan sun yi wani zama rufaffe, gwamnonin Arewa da shugaban ƙasa. 'Yan jarida ba su wurin bale su faɗa muku, amma gwamna ya buɗe wuta ma shugaban ƙasa da irin matakan da yake ganin wajibi ne a ɗauka. To amma Allah ya taimake ka, ka sani, wallahi ba ka kuɓuta matuƙar ba a daƙile ta'addancin ba. Saboda ni, saboda kai ka fito ka san da matsalar nan, ka fito ka ce mutane ku zaɓe ni ina iya. Don haka ka ci gaba da dagewa, ka ci gaba da dagewa. Matsalolin nan ba kai ka ƙago su ba, ba ka haifar da su ba, gadon su ka yi. Amma kuma tun da Allah ya baka iko, wajibi ne ka jajirce, ka iyaka ƙoƙarin. Talaka sun nuna maka tsananin so, sun kyautata maka zato, sun yi fata alheri gare ka. An gwadi iko, talaka ya gwadi ƙuri'a saboda yana son ka. To don Allah ka saka musu da alheri. Duk uzurin da za ka bayar yana yiwa akwai shi. Lalle jami'an tsaro ba hannunka suke ba.
Lalle wannan matsala ta tsaro ta yi ƙamari, lalle manyan ƙasa suna ɗaure mata gindi, amma Allah ya taimake ka, ba wanda zai saurari uzurinka. Kai dai ka ci gaba da dagewa, kuma ka koma ga Allah, ka kashi dare, ka yi sujuda, ka ce ya Allah ba ni iyawa, ka taimake ni, wallahi Allah zai taimake ka. Allah ya taimake ka, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka kafa tarihin lokacin da matsala ta kai ƙarshe. Ba za ka iya wannan kai kaɗai ba, sai kana neman shawara, sai kana buɗe ƙofofinka ga dattijai da iyaye da jagororin al'umma da malamai da sauran shugabanni. Ka zauna ka kwantar da hankali, Allah ya taimake ka, ka kira su gungu-gungu, group group, ka kira su ɗaiɗaiku, ka zauna ka shawarce su. Wallahi akwai mafita kuma Allah zai baka ita. Daga ƙarshe, yana da kyau mu sani ya ku al'umma, babu sadda za mu zauna lafiya Allah ya bari mu samu kwanciyar hankali idan muna tsokanarsa, muna jawo hushinsa, muna yawan ma'asi, muna yawan kaba'irai. Duk wani shugaba ya jajirce ba zai iya da mu matsala ba, matukan mu shirya da Allah. Mu dukkan mun san irin sabon da muke. Jihar Zamfara ita a jagorar ɗabbaka shari'a a Najeriya. A yau ina ayyukan hisba suke? Ina ayyukan shari'a sun ka kwana? Da girma gwamna, a sake jajircewa. Wallahi babu abin da zai kawo zaman lafiya kamar ɗabbaka shari'a. Shi yasa rahoton da muke samu a yau, duk duniya babu inda ke da zaman lafiya, inda ke da kwanciyar hankali, inda za ka hau titi baka tunanin komai kamar ƙasar Saudi Arabia. Saboda ni? Saboda ɗabbaka shari'a. Jihar Zamfara ta yi suna ƙwarai a duniya saboda ni? Saboda shari'a. Mai girma gwamna, a dawo da aiwatar da shari'a bisa tsakani da Allah, wallahi za a ga canji. Allah maɗaukin sarki ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya kawo muku aminci. Mu kuma al'umma mu taimake ku da addu'a, mu taimake ku da kyakkyawan zato, mu kyautata harsunan mu gare ku. Haramun ne talaka ya zagi shugaba ko akwai adawar siyasa. Haramun ne. Shugaba inuwar Allah ne a cikin jama'a. Abin yi shine Allah ya shirya shi, Allah ya taimake shi, Allah ya kama masa. Ko ya yi maka ba daidai ba, direban motar ka ne, in kan lame shi in motar ta faɗi wa ai shiga uku. A ba ni ba, ni ba ni ciki. Allah ya saukar da aminci ga wannan gari mai albarka, mai martaba sarkin mafaran Gumi, haka yake ko ku yi haƙuri, da sauran sarakunan mu, mai girma gwamna, yan tawagarsa, babanmu Alhaji Salihu Gugumi, duk Allah ya saka muku da alheri bisa ga abubuwan da kuke. Muna roƙon Allah ya ƙara ba ku haɗin kan talakawa. Allah ya saukar da aminci a jihar Zamfara, Sokoto da Katsina, duk sauran Najeriya. Ya Allah, yadda tashin bom ya zama tarihi a Najeriya, Allah ka sa banditiri da ke dafa su koma tarihi. Allah ka mai mu da amincin, ka ba mu ikon tuba da gyarawa zuwa gare ka. Wannan aiki da Alhaji Salihu Gugumi, Allah ka karɓe shi. Ka yi alkawari ko gina maka gida saboda Allah don a yi sallah, za ka gina masa gida aljanna. Allah ka cika masa wannan alkawari. Allah ka bashi masu gadonsa cikin zuri'arsa. Allah ka yawaita mana irinsa. Allah ka kare shi daga shirin masharanta da mahasada. Allah ka bashi lafiya ga jikin shi. Allah ka ba mu ikon gama lafiya da mu da shi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم. Ina.